Eh, ya halatta, ya halatta ta karanta a waya. Waya, Ƙur'ani da a cikin waya yana da bambanci da Ƙur'ani da a cikin mushaf. A waya yana halatta abubuwa da yawa wanda baya halatta ga mushaf. Yanzu baya halatta ka ɗauki in Ƙur'ani mushaf ka shiga da shi cikin toilet, baya halatta. Amma wayarka ko akwai Ƙur'ani ciki kana iya shiga da ita cikin toilet. Saboda me? Saboda hukuncin Ƙur'anin da a cikin waya kamar wanda a cikin kai ne. Ba a cewa in ka haddace Ƙur'ani ba ka shiga cikin toilet saboda akwai Ƙur'ani. Saboda me? Yanzu in an fashe kanka ba a ganin Ƙur'ani. Waya ma in ka fashe ta ba ka ganin Ƙur'ani. A iska yake, yadda a kanka haka yake, yadda yake a kanka haka yake a cikin waya. Amma nan da ka buɗa za ka gani, da ka buɗa za ka gani, za ka iya taɓa shi, za ka iya komai, za ka iya yage inda yake, za ka iya, amma a waya duk ba ka iya wannan, kamar wanda a cikin kai ne. Don haka mai haila tana iya ɗaukar wayarta ko akwai Ƙur'ani. Mai janaba yana iya taɓa waya ta ko akwai Ƙur'ani ciki, domin matsayinta, domin yana halatta mutum ya haddace Ƙur'ani ko ya haddace wasu surori na Ƙur'ani kuma ya zan tana haila, kuma ya zan yana da janaba, kuma ya zan bai da tsarki, kuma ya zan yana shiga toilet. Don haka shine matsayin Ƙur'anin waya, za ta iya karantawa daga wayarta, kuma hakan ya fi fita daga cikin saɓani. Wallahu ta'ala a'lam.